TV suke shiryawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa cikin wannan shiri na Dandalin Sha'irai. Shiri ne wanda ya saba kawo muku masu baiwa ta rubuta rabon Annabi sallallahu alaihi wasallam har ma da rerawa. Kamar yadda al'adar shirin take, za mu so mu ji cikakken suna da kuma takaitaccen tarihi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To, na farko dai sunana Ashir Muhammad Umar, amma ana kirana da Halifa Ambato. A taƙaice tarihi na kuma, an haife ni a Jamhuriyar Nijar a garin Maradi. Sannan na zauna a garin Katsina tsawon shekara 3. Daga nan na dawo garin Kano nake karatu na addini kuma da na zamani, shine har zuwa wannan lokaci insha Allah a takaici.
To, na ji cewar mazaunin garin jihar ne, ƙasar Nijar ne.
Na haifaffe ne amma mazaunin Najeriya.
Mazaunin Najeriya.
Na.
Ka zauna a Katsina, sannan kuma daga baya ka dawo ka zauna Kano.
Ba kware.
To, Malam Ashiru, ya aka tsinci kai cikin wannan lamari na yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam?
To, alhamdulillah, ala kulli halin dai sai dai mu ce alhamdulillah. Na farko mun taso iyayenmu sun gina mu akan soyayyar manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Sannan kuma Allah ya haɗa mu da iyayen gida da abokan ma'amala, su ma masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ta ƙara mana himma har muka tsinci kanmu a cikin wannan janibi na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Daga bisani kuma akwai dan uwa mai rasuwa, Sayyidi Umar Abdulaziz, fadar begen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wato tun ina ƙarami nake shauƙantuwa da yabansa da yake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ta jani ni ma har na tsinduma a cikin yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a takaici.
To, a wancan lokacin, Malam Halifa, na ji ka ce tun kana yarinta kana shauƙantuwa da yabansa.
Na'am. Na'am.
To, kana a can garin Nijar ko kuma lokacin kana nan Nigeria?
To, rayuwa ta garin Nijar ma ban san ta ba gaskiya, saboda tun ƙuruciya ne. Lokacin da na baro Nijar ba zan manta ba, shekara ta 7. So kaga da ƙuruciya a lokacin. Na fi rayuwa dai a Katsina, shi ma zamana a Katsinan gurin wana ne, dan uwana ne, kuma Allah ya masa rasuwa ma yanzu yana ga shekara 2 kenan. So a hannunsa na girma, shi ya kai ya bani duk wata tarbiyya da duk wani ilimi na addini, ya ɗora ni akan tafarki madaidaici.
To, idan muka kalla kai tsaye za mu ce kenan Saidi Umar Abdulaziz Fadar Bege Marigayi shine kusan wanda ya ja ka zuwa fara yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya yabansa dai ya jani, ya bani gudunmuwa sosai, amma mun yi rayuwa da, in ce sahibinsa zan ce ne ko dan uwansa, Malam Hafiz Abdallah. Mun yi rayuwa da shi, shi ma mun dan ƙara samun wani abu ta ɓangaren sa. So amma kafin ta kawo mu ga ma'amala da shi, tun muna makaranta allo, a ga lokacin ƙuruciya kenan da yawa. So gaskiya ina jin yaban fadar bege sosai, kuma ina son sa tun ma kafin ma in san zan yi ma'amala da shi ma in san shi, har ta kawo ga Allah ya haɗa alaƙar mu da shi ta kullu sosai kuma kafin Allah ya masa rasuwa, ƙwarai da gaske.
To, zuwa yanzu a ɗau shekara nawa, Malam Halifa?
Eh, gaskiya da fara yaban
za a ce fara yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda za a ce ka sa alƙalami a jikin takarda?
To, ina zan iya cewa dai zai kai irin 18 haka.
18.
Kwarai, in dai sa alƙalami ne, 18 zuwa 17. So tun da ƙuruciyar nan dai, dan tun muna riƙe roba mu tafi bara. Tun a wannan lokacin gaskiya ake ƙoƙarin ana ɗan yi ne, tun ana yin abin kamar da wasa dai haka dai, an ɗauke shi a matsayin dai raha a cikin abokan mu'amala.
Mu'amala.
To har ta kasance Allah ya tabbatar da abin ya zama da gaske.
To, kenan akwai wata makaranta ma da kuka zaman karatu haka wanda yake za a ce na almajirci?
Sosai ma ko, ba ma ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba.
Irin na allo.
Suna da yawa. Mun zauna.
Kuma a wannan lokacin duk kusan ana tare da wanda suke ban Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ko an fara za a ce, ko kuma ana dai son a fara a wannan lokacin?
Eh, gaskiya a wannan lokacin da kusan yan uwana ne muke tare da su, kuma su ne abokan mu a wannan lokacin, irin su Abubakar Edi Malam, su wani wana uwa ɗaya uba ɗaya ana ce masa Abdullahi, su Ali, su Abdulrashid, duk su ne muke tare a wannan lokacin, duk sa'o'inmu ne haka. So su abokan bara ne kuma abokai ne kuma yan uwa ne na jini. To tare da su muke yin yaban idan an tafi bara, ana dan tattabawa dai haka. So a hasali shi dai Zama da masu yaban sai daga baya, sai bayan girma ya ɗan fara zuwa dai an ɗan fara hankali. So shine nake gaya maka cewa mun ɗan yi ma'amala da rayuwa da su Fadar Bege ɗin da su Hafiz Abdallah.
Hafiz Abdallah.
Eh.
To ya zuwa yanzu idan mai kallon mu zai ce wannan rubutu ka fara yi, akwai wata kasida na san wacce ita ka fara dora alƙalamin ka akai, sannan kuma ka rera, wacce kenan?
Eh, to akwai ta, anshin kawai zan iya tunawa gaskiya. Assalatu aka yi mata suna Assalatu ba. Kwarai da gaske, ita ce kasida da na fara rubutawa a jikin takarda, insha Allah.
To a wannan lokacin, duba da baka shiga cikin yan uwa masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda za a ce a yi kai ma wannan sha'iri ne da za a kira ka a gaice ka dan ka rera. To akwai gyara da aka maka a cikin takardar taka wacce kai
Sosai ba kuwa, gyaran rikima da yawa.
To kamar wani gyara kuma kenan ka riƙe mana
Na farko da na rubuta anshin, na rubuta waƙan ne a zube. Eh, babu ruwana da wata kafiya ko wani dango, ko dai na rubuta abin da ya zo min in rubuta. Zaka ga waƙar ba ta tafiya akan fa'ili na waƙa.
Tunda rubutun farko ne.
Tunda rubutun farko ne. To akwai wani ya sai mu a lokacin a Rijiyar Zaki, ana ce masa Malam Abdullahi Bamanga. To ya sai mu ne, mun ɗan yi karatu na ilmul hadith da fiqh da sauransu a hannunsa.
Hannunsa, eh.
So shi na kaiwa. To shi ma a nan lokacin yakan rubuta kasidin ya bai wa ɗalibai su rera a makarantar Islamiyya. To da na rubuta sai na je na ce gashi ya duba mu, sai ce to ba matsala in biya. Sai na biya. Sai bayan na gama biyawa sai ce rubutun ya yi, waƙar ta yi, to amma abin da ban sani ba shine kafiya da ɗango. Na ce me kuma haka?
Eh, ka ji sabon abu.
Yawwa, sai ce min ai kaji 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 matakan da ake bi a cimma wa'annan abubuwa da na faɗa ma guda biyu, kafiya da ɗango. To ya nuna min yadda zan yi, sai ya ce in je in gyara. Na je na gyaro. So da ya mun misali na idan na ɗauko baiti da na na na, to ana so in ƙara shi da wannan na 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 ɗin. To ni kuma ganin a a ne a ƙarshen na na ɗin, in na tashi na je na sa wannan a ɗin ƙarshe zan iya sa ma.
Sai ka sa a ɗin ƙarshe.
wannan a ɗin Dai nake ni alaƙa na ƙara kaiwa, sai ce ai ba haka ba. In na ɗauko shi da na na ɗin nan, da shi ake so in ƙare. So shi ne.
Ma'ana yana nuna maka lokacin ba wai wasali ake magana ba, ana magana baki.
Ba, ana magana baki.
Idan na ka sa na da a kenan, to lalle shi zaka mai ta ba ma da a ba.
Yawwa. To kuma tun da na je na gyaro na kawo, ya ce yayi. To kuma daga nan insha Allah shine aka ci gaba haka.
Aka ci gaba To Malam Halifa, ya zuwa yanzu za mu ce kasidu sun kai guda nawa kenan?
Ƙwarai da gaske. To da yake kasidun gaskiya masu rerawa mabambanta ne. Eh, kusan ban ma damu da rerawa ba ni a da, sai dai rubutun in an rubuta sai a bayar.
Sai a bayar, sai a rera.
Akwai wanda nake ba da yana rerawa, abokina ne kuma amini na ne, ma Kashifu Suleiman. Da shi nake baiwa yana rerawa, dan shi a kansa ina ga ya rera akalla za su iya kai guda 70. Daga bisani muka fara da Zainab Ambato, ita ma ta rera za su kai akalla 200 ko 250 da yawa dai. Sannan muka zo muka yi da Aisha Ambato, ita ma ta rera da yawa. Aka zo aka yi da Maryam, sai da Maryam Sala Fantimoti, ita ma ta rera da yawa. Sannan aka zo aka yi da Najata Annabi. Kuma har yanzu dai su Aisha Ambato, Najata Annabi, Maryam Fantimoti, duk muna nan tare ana yi. Ita kuma sai da Zainab Allah ya mata aure.
Ta yi aure kenan.
Kwarai da gaske.
To idan mun kimanta kasidin a yawa, za mu ce kamar nawa kenan? Da dai na ji waccan 200, can kaza, can kaza.
Gaskiya ni ba zan iya Ni ma kaina akwai wanda na rera din suna da yawa, dan ni kaina wanda na rera yanzu za su iya kai 50 haka ko 60.
Banda wanda rubutun kawai kai ba ka rera. Wanda sautin muryarka ne ya fita.
Yawwa, so shine, amma a taƙaice dai in ce ga yawan su, ba zan iya cewa ga wasu jimilla ba, gaskiya ne.
To shin akwai wani kaman wakilci baya da wannan da kake ba, a ce wannan wakilin ka ne kaman halifa wanda za a iya nema ko da ba a same ka ba?
Eh, akwai. Warai akwai, da nan garin da wasu garuruwan ma haka mabambanta. Akwai wakilanmu, wasu mun san su, wasu ba mu san su ba. Sukan yi waya dai su ce suna son su zama halifofinmu ne, ko kuma wasu sukan ce rawaya, ko tunda an ce halifa sai
Halifa sai bayan ba yawwa.
Yawwa, to shine, to akwai ire-iren wayannan.
Na to Malam Halifa, akwai kasidar ka ta Ga Wata Zuciya.
Na'am. Salamu alaikum Mustafa ta ziyara.
Wato wannan me ya ja hankalinka?
Eh, so wannan kasida in ka saurare ta Zaka ji an gina ta ne akan ziyarar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda sanda na rubuta wannan kasidar ina ƙarƙashin mambarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wanda yake cewa tsakanin gidana da mambarina to wani sashi ne daga cikin gidan aljanna. To a nan ƙarƙashin mambarin nan na rubuta wannan kasida, na je ziyarar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama.
To masu kallon mu za su so su ji wannan kasida ko da baiti ɗaya zuwa biyu.
Na'am.
In ya so sai a rera musu.
To Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatimi ala al-Qadri al-Azim. Salamu alayka man istafa, salamu alayka anjalal aina, annabi ga wata zuciya mai motsi a cikin tajalli na kumfa ya kunu mamallaki na, ga mai nema nan gare ka na zo ka rubanya ta goma shi na. Jallallawo ka karfafe ni manzan Allah zan wa yabona, mai kumfa ya kuna Allah ka sa haske a cikin nufina. Ina arba da koriyar kuba shauƙi ya da baibaye ne na doso rauda da zatin yaƙini tun da ka bayyana ne, kuma na san ban da tsarki Rasulallahi ka tsarkake ni, wanda kake so shi kake kaiwa nan saba'ul masani.
Wannan za a ce inda aka rera ta gaskiya akwai nutsuwa a ciki, domin saboda yanayin yadda ake furucin akwai ladduba sosai ƙwarai a ciki.
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara kusanci da annabi.
Saboda annabi.
To Malam Halifa, ka san yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam yana buƙatar lallai taka tsantsan gurin rubutu.
Na'am.
So shin rubutunka in ka tashi za ka na yaban Annabi, kana karkata ne kan abin da ya shafi littattafai, ka ɗauki misali wani maudu'i guda, misali a ce haƙurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a'a yadda mu'amalarsa take, ko kuma yadda kasuwanci, irin wayannan kana ɗauka ne maudu'i, ko kuma a'a kakan yi ta ne kawai daga abin da ya zo na zuciya?
To gaskiya zan iya cewa duka guda biyun, tunda abu ne kaga ilhama ce take zo maka. Wani abun kai za ka ƙirƙire shi a sanda kai nufin ka ƙirƙira sai Allah ya baka ilhama kai. Wani abun kuma direct za ka ji an yi maka ilhamarsa, shi kenan sai ka wasafa shi. So gaskiya ni dai na fi gina waƙoƙina akan alaƙata da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da yadda nake jin sa a cikin zuciyata. So wani lokacin kuma za ka ji ni ina gina su akan girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da matsayin da Allah ya bashi a cikin halittun Allah. So akan wannan guda biyu mafi yawanci na fi gina su insha Allah.
To a Malam Halifa, kasida ka ta Mizu Mizu.
Na'am.
Kai tsaye mai kallon mu zai nemi amsa ta an ce Mizu Mizu, kai tsaye me zai ce?
Eh to kamar yadda dai malamanmu suka faɗa cewa ita kalmar mizu mizu kalma ce ba ta larabci ba, kalmar suna ne wanda Allah ya kira ma'aiki da shi a cikin littattafan annabawa da suka gabata na baya. Yawa za ka je su irin su hima a ɗaya, su mizu mizu, su rambazu, su haka dai da sauransu. So kalma ce da ta zo a cikin da Allah ya ambaci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, za ka ji an shi yana cewa mizu mizu rambazu.
To ai kai tsaye na ga a rera masu kallon mu domin su ji wannan kasida ta Mizu Mizu.
Assalamu alaikum ya Rasulallah. Mizu mizu rambazu ɗaba ɗaba, duka halitta babu kwatankwacinka annabi, banda Allahu banda abin gadara, babu mai bani komai sai tabara. Ko da yaushe da na yi nufin na fara, sai ya buɗe sirrin da yake kwarara. Ka laɓe kai a gaibu kake abinka, tabbaci na na girmama ambatanka. Na waƙoƙin ne sun ɗan
Allah ya ƙara kusanci. Wato dai kai tsaye in na ji wannan Mizu Mizun zan ce eh, wannan Malam Halifa ne kenan.
Eh, ƙwarai da gaske, amma za ka ga mafi yawanci an fi sanin waƙa a bakin sai da Maryam Salafan Timoti. Da yake ita ta rera.
Ok, suna daga cikin dama wanda kake rubutu a kansu.
wanda yau Yauwa, duk da ni ma na rera, dan hasali ma sai da na fara rerawa sannan na bata ta yi.
Aka samu rehearsal sannan.
Yauwa, sakamakon da yake ni ina duba waƙa ina saƙon zai fi zuwa.
Na'am.
Idan na ga zai fi zuwa ta bakinta, so ko na rera zan ɓoyatawa sai in bata kawai ta yi saƙon ya je ta ɓangaren ta.
saƙon ya fita
Idan na ga za ta fi zuwa ta ɓangaren ita Aisha haka ko na ja ta annabi, to sai in ba su su yi.
Sai To Malam Halifa, Zuwa yanzu na ji shekaru 18.
Kwarai da gaske. Na'am.
Na jin shekara ɗaya da shekara ɗaya shekarun yin ƙasida kai girma.
Na'am.
A gani na da 17 ƙasan 18. To akan gayyace ka je majalisi ne haka?
Eh, to ai ma a haka na taso na ganka.
Na.
Na'am, nakan je majalisi gaskiya sosai ma, mukan je cikin garin Kano ko wajen garin Kano ko kuma wajen Najeriya ma, duk mukan leƙa a je a yi gudanar da yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Ƙwarai da gaske.
To kuna amfani da bandir ne ko kuma piano ko kuma yaya? Ka san wayansu za ga suna amfani da abubuwa kala-kala gurin yin majalis.
Gaskiya ni duk ba na amfani da kuɗi daga cikinsu.
Na.
Nakan yi amfani da wani abin da bature yake cewa mami.
Mami, na.
Ƙwarai da gaske.
Sai a jona, sai a dinga bi haka ana rerawa.
Shi ne yauwa, sai a dinga bi. Yauwa. Saboda kamar yadda na faɗa maka, ni ba ni da hadda waƙoƙi na gaskiya.
Na.
Shi ya sa ma in an ce in yi live ba zan iya ba.
Na. Na.
To shi yasa kawai sai in jona in yi mamin a tashi dai. Fatan da ake yi dai, wannan sirrin da yake a cikin yabon na sallama, saƙon ya je ya zauna a cikin zuciyoyin masoya annabi, shine kawai abin da ake muradi.
Na'am.
Kwarai da gaske.
Masha Allah. To Malam Halifa.
Na.
Akwai kasida wacce kai mata lakabi da Madalla.
Na.
Madalla, madalla. Kai tsaye kowa ya ji madalla kawai zai ce eh to madalla, amma madalla ne.
To madallan dai za ta ɗauki ma'anoni kamar guda biyu haka ko uku. Na farko dai madalla, shi kansa waƙar na yi mata suna ne da Madalla.
Na.
Na biyu kuma za ka ji waƙar akan ziyarar ita ma manzo sallallahu alaihi wasallam aka yi ta, so farin ciki ne da shauƙi, tunda ziyarorin guda biyu ne. Bayan ita wannan madalla akwai ɗaya da na gabatar a baya ta wannan Ga Wata Zuciya.
Na'am.
Waccan na gina ta ne akan shauƙi da abin da ya faru da ni a sanda ina Manzo Allah, eh.
lokacin da kai ziyara.
Ita kuma wannan na gina ta ne a lokacin da tafiyar ta zo, ina cikin shauƙi da farin ciki, to sai na mata suna kawai da Madalla.
Madalla.
Eh.
To masu kallon mu da za su so su ji madalla ɗin nan.
Eh.
Dan sun ji sunanta ne amma ba su san ya cikin kasida yake ba.
Na'am, alhamdulillah. Yau ga na a baki a raudar kama aiki, muradi ya samu, zuciya ta kamu. A ranar Monday ina gida da abokaina, da Ahmad da Idris da Alkasim nawa, da Edi Malam Abubakar ya zo yawa, da Abdulhadi Yalo gwanin da ya burgewa, da Abbas na Firishiyas gane zero kulawa, da Mustapha Ambato muna ta tafawa, da Faisal na Wudil yana da barkwanci nawa. Muna ta nishaɗi muna raha a cikin ƙauna, suna cewa na Madina za su yi bankwana, ana cewa in yi ƙoƙari in hanzarta, shi jirgi bai jira wa na gida da makota. Aka ɗau kayana aka sa a cikin mota, iyafat muka dosa. Bayan mun sasanta muna sauka, wani jira yake na iso dama wajen sikiri ne, ya ce mu je wani shauƙin ma. Na za ka ji kamar na gina ta ne akan labari dai haka da ziyara da sauransu.
Kara ziyara ta faru, za a tafi har zuwa kuma aka tafi.
Kwarai da gaske.
Na. To Malam Halifa, ka san yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda kullum ake ta da jan hankali cewar shi yana buƙatar taka tsantsan.
Na. Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar waɗanda kake bawa rubutun ka suke biyawa.
Na.
Shin kai kake zuwa ka fara rera musu su biya, ko kuma a'a, in ka ba su rubutun sukan iya bi ta yanda kai su faɗa? Saboda ka san rubutun wane daban, rerawa wane daban. Wala Allah kai yadda kake karantawa daban, yadda su kuma gurin da za su yi furcin shi ma zai zama daban. Ko kuma a'a, ana zama da su bayan wannan, misali kaman a yi musu rehearsal din abin da aka rubuta a ciki, saboda zai iya yiwuwa a kira su a tattaunawa irin wannan, kaga ba rubutun su ba ne.
Haka ne.
Kaga in ba su da ilimi daga cikin waƙar, kaga ba za su iya faɗin komai a ciki ba.
Gaskiya ne.
Ya yake kasancewa kenan?
So gaskiya mafi yawanci dukkanin su, duk sanda za mu rera kasida muna tare. A tare ake rerawa, ma'ana dai ina gurin. Yawwa, in a nan ofis ɗinmu ne za a rera dai sai su zo, kaga muna nan dai da abin da za su faɗa muna zaune. In ba a nan ba ne, in wani wuri ne zan je, su ma su zo dai, duk muna nan a yi a gama. So shine kaga duk abin da aka faɗe shi wanda ba kai yadda kake nufi ba, Za ka ce musu ga yanda yake. Sannan kuma su kansu abin da ba su gane ba, ko da bayan waƙar ta fita, suna ƙoƙarin su yi tambaya wuri kaza, saboda su ma in case of za a iya tambayar su me ake nufi. Yawwa, to shine dai.
Na'am, to Malam Halifa, wani ƙalubale za a ce wanda ka ci karo da shi tun daga lokacin da kake ji kafin ma ka fara rubuta, har ka zo kana rubuta, har kuma yanzu da ya zo rubutu ma kake ka rera kuma ka ba wa yansu masu rera?
Na.
Wani ƙalubale ne wanda za a ce ka gama da shi?
To, ta rayuwa dama gaskiya tana ginuwa ne akan nasara ko rashin nasara. So kuma da abin da aka ce nasara ne, to kafin a cimma wannan muradin dole sai an haɗu da ƙalubale. To ƙalubale dai ba zan iya cewa a taƙaice dai ba zan iya cewa ga takamaimai ƙalubale guda ɗaya ba, tunda gaskiya ƙalubalen da aka haɗu da su suna da yawa. Sai dai kawai abin da za mu duba nasarar da kuma yanzu muka samu, sai dai mu ce kaga alhamdulillah, kawai an gode wa Allah. Amma ƙalubale kan akwai shi.
To a cikin nasarorin za mu ce kamar wani abu za ka iya kalla ka ce wannan abu nasara ce da ƙwarai wacce ka samu, kuma har gobe kana jin cewa a yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tsinci kai a wannan abu?
To gaskiya nasarorin sun fi ƙalubalen yawa. Dan sai dai a ce alhamdulillah, saboda dukkan wani abu da nake tunanin cewa na mallaka yanzu ko zan mallaka a gaba, to kaga nasara ne a gare ni. To wannan kuma na same shi ne sanadiyar alaƙa ta da yaban Manzon Allah.
Sallallahu
To kaga nasarorin ai suna da yawa. Manya daga cikin su inda suka fi faranta mun, to zuwa guda biyu ne haka. Na farko, duk wanda nake alaƙa da shi yanzu, hatta kai da muke wannan program din yanzu da kai, kaga ta sanadiyar yaban Manzon Allah muka kulla alaƙa. So kaga wannan babban nasara ce. Da wanda zai zo inda nake, da wanda zai bugo min waya, da wanda zan je gurin da yake, dukkaninsu alaƙa ce ta soyayya ma'aiki ta haɗa mu. To wannan nasara ce kaga na farko. Nasara ta biyu kuma, ina kwance katsam aka yi min waya aka ce min yanzu in tafi ziyarar Manzo Allah. Su kaga wannan nasara ce da tafi komai. Ba wani abu a rayuwata kuma da zai zo da yake sama da wannan. A ce yau ga na arau da Manzo Allah na ziyarce shi, kuma muna sa ran insha Allah cewa an yi ne an buɗe ƙofa.
Za a yi ta zuwa, ta zuwa.
Insha Allah, Insha Allah.
To Allah ya amintar da mu.
Amin, saboda Annabi.
Allah ya ba mu da Annabi.
Amin, amin, amin.
To a cikin kasidinka na san dole akwai wacce take ratsa ma zuciya bakan damiya kai tsaye. Wacce za mu ci?
To gaskiya ni dai wacce ni nake so nake yawan wannan ɗinta, kamar ita wannan da na yi ta ziyarar Manzo Allah nan, gaskiya ina jin ta in ina sauraron ta sosai. Eh, ina jin ta saboda da farkon dawowa ta daga ziyarar ma'aiki ma da na yi, da aka yi waƙar ma, ban fiye jin ta lafiya ba haka. Ina ji ina tuno yauwa abubuwan da suka faru da yanda na gano abubuwa dai haka.
Saboda yanayi da za a
To tana dukan ruhina sosai, amma ni a waje na kenan. Su kuma masoya Yauwa, wannan kuma ba zan iya cewa ga wacce suke da wacce ta kwanta masa ƙwarai da gaske.
Wacce kuma al'umma. Kowanne zaka ji da yanayin wacce su suka ji To a ƙarshe, Malam Halifa, wace shawara zaka ba masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam duba da yanayin da ake ciki na yanzu?
Na. To yanayin da ake ciki, shawara zan ba ta ɓangare biyu ne: ɓangaren maza da ɓangaren mata. Na farko, mata suna ƙoƙari sosai a ɓangaren yaban maza da sallallahu alaihi wasallama. So amma shawarar da muke so mu ba su, su san cewa ana yin yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ne dan soyayya. Na farko, ba a yaban Annabi dan a nemi duniya, ba a yaban Annabi dan a nemi suna. Abin da ya fi kamata mu yi yaban Annabi dan soyayya. So shi kuma yaban maza sallallahu alaihi wasallama, duka a inda muka yi shi in dan soyayya ne, to insha Allah muradin mu zai za mu cimma muradin mu, ko a cikin ɗaki ne, ko a gidajen auren mu ne, ko a gaban iyayen mu ne. So a yi haƙuri, a dinga yin abin da ya samu, ba lalle sai an yi abubuwa ba haka an abu, yawwa. So a dinga yin haƙuri, sannan kuma su sa a ransu cewa neman Annabi suke a cikin wannan yabon manzo Allah. Su kuma ɓangaren maza, dole maza su ne jagorori. So duk wanda Allah ya sa, me ba ake cewa, ya sa ya dora su a ƙarƙashin su, ɓangaren matan ko yaran su, so sai sun yi da gaske wajen kula da yanayin yadda za su tafi da su a cikin da'irar ta maza sallallahu alaihi wasallama. Saboda in Allah ya ɗora wasu a ƙarƙashin ka, to fa kai ne komai nasu. In suka gyaru, kai ne. In aka samu saɓanin haka, kai ne. To sai an sa ido sosai, an kula, an gina su akan abin da ya fi dacewa, shine san Annabi sallallahu alaihi wasallama da ahalin gidansa da kuma koyi da ɗabi'unsa kyawawa.
To ina fatan dai yan uwa za mu ɗauki wannan shawarwari kuma za mu ƙara himma, mu ƙara kulawa sosai. Allah ya ba mu dacewa, ya ba mu sabati, insha Allah.
So masu kallon mu, duka duka nan za mu ja labulen shirin, sai kuma Allah ya kai mu wani makon da ikon Ubangiji.
TV muke dandalin sha'irai, White Blood TV muke.